Sauro da giwa.
Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da abin magana ga gwarzon kare martabar Sayyida Khadija, gwarzon hidimar Sayyida Khadija, babanmu mai saita mu a hidimar Sayyida Khadija, a Sayyidi Maulana Sidi Uzair Badamasi, wanda su ne suka tsaya tsayin daka wajen caza mu akan wannan hidima ta Sayyida Khadijatul Kubra. Babu abin da za mu ce musu sai godiya. Su ne suke ƙarfafa mu duk da suna kan hanya suka tsaya domin buɗe wannan katafaren guri mai albarka. Insha Allah za su gabatar da 'yan nasihohinsu gare mu da muhimmancin shi wannan guri ɗin da abubuwan da ya kamata su suka san me za su ce. Daga bisani kuma sai su yanka mana wannan wuri alamun cewa an buɗe. Insha Allah za a ci gaba da gudanar da abubuwa. Insha Allah sai mu tarbi su Sidi da salati. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. صلى وعلى ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. إن شاء الله kamar yadda dukkanin mahalarta taro na sun san abin da ya haɗa ma'ana shine taya Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha na samun ci gaba da take yi tsabakan an tsabak. Daga nan sai ka ji can ya bulla, sai ka ji can ya bulla, duka dai a cikin Sayyida Khadijatul Kubra, wanda wannan abun shine yake ƙara nuna mana cewa to al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra ya zo kenan, sai dai a tafi a bashi ko yawwa. Wanda bai zama da al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra sai dai mace ya kulle kayansa ko daman duniyar ta ce insha Allah. To kuma sannan ban sani ba, a Malam Badar a cikin gabatarwarsa akwai wata kalma da ya amfani da ita ko ya ce za su gabatar da Maulana, kuma sai ce wai ko sai Wazir Badamasi. To ban sani ba da ita kalmar maula tana da fasarori kala kala. An lura akwai maula yanda muke cewa abin nan ni'mal maula wa ni'mal nasir na Allah ta'ala, inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Kaga akwai wannan batun maula da Allah ta'ala yake nufi anan ko da shi da manzo da imamuna Ali alayhi salatu wassalam. E kuma na san cewa istilahi na malamai in kai an ce abin nan a wane maulan ni'ima ne na wane, kamar yantaccen bawa kenan. To ina jin ni yantaccen bawa ne na su Malam Badaru, ba wai waccan maula yake ni na ni yantaccen bawa ne na sai Malam Badaru, wanda yake daga cikin waɗanda suke abin nan iltimasi da tabarruki da wannan al'amari na Sayyida Khadijatul Kubra, wanda kuma wannan al'amari ya faru ne bi ni'matillahi wa fadlihi. Da kuma ba mu da bakin da zamu iya gode ni'imar Allah, ba mu da bakin da zamu iya gode falala wadda Allah ta'ala ya mana, in dai ba da kawai dai mu ce alhamdulillah mun gode Allah, Allah ya ƙara mana ƙaunar Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Kuma sannan har wala yau batun cewa za a yi bayani akan menene yasa aka buɗe nan ko kuma menene za a yi a nan gun, kowa ma ya sani yanzu ko da wani ne a waje ganin aka ce UG Channel TV ta buɗe office, to na farko dai za a san cewa wannan office na Sayyida Khadijatul Kubra ne salamullahi alaiha. Ita kuma Sayyida Khadijatul Kubra ita ce ummul Islam, ummul umma, ummul hurriya, ummul zuriya. To duk wannan bangarori da na faɗa, ummatul Islam kuma ummul abin da ya shafi umma, ma'ana uwa al'umma. To kaga wannan wani dandamali ne da aka buɗe domin ci gaban al'umma ta kowane janibi, al'umma ta samu ci gaba da wayewa a rayuwarta ta duniya, da wayewa a matsayinta na baiwa ga Allah maɗaukin sarki ita al'umma ɗin, da kuma sannan wayewarta akan cewa me ya kamata ta yi, kuma in za a yi addini ta yaya ne za a yi addini, yaya saƙon addini ya zo mana daga Muhammadu Rasulullah, yanzu mu ta yaya ya kamata a ce mun aikata, tunda akan samun canji na zaman, akwai zarfa zaman da kuma hal na yanayin gurin da ake a zaune. To wannan abin da ya shafi office na UG Channel TV ba sai an gaya mutane ko matattaran mecece ba. In ma mutum bai sani ba, to nan matattara alkhairi ce ko ba akwai wani mai waƙe da yake kiran Sayyida Zahara matattare girma Zahara na ku ƙarsa mana yawa. To ka gani, to matattarar girma Zahara wata ya mai kyan Halaye. To nan gun matattarar girma ne wannan ofis ɗin. Mai neman girma wajen Allah da manzo Allah da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ya kasance mai farin ciki da jin daɗi da samuwar wannan ofis. Wannan ofis ba na kowa ba ne, na Sayyida Khadijatul Kubra ne. Ko mu nan da ke ganin mu duk bayinta ne. Kila wani ya ce bayin ba bayin Allah ba. Allah a yanzu na gama faɗan maula ko yawwa. To abota ma ana samun bawa mai kaza, bawan wani kaza. Kuma za ka a duniyan musulunci, duniyar imani inda aka ci gaba, ba duniyan daƙiƙanci ba da jahilci da bayanci. An lura, za ka ga mutum ya haifi ɗa sai an ce ya sunan, sai ce Abdulrasul. Man huwa Rasul? Abdulrasul, manzo Allah. A ce wannan ya sunan ɗanka, ya ce Abdul Ali. A wannan ba ya sunansa, a ce Abdul Zahra. Wannan ba a ce Abdul Hussein. Wannan ba amma da ana nufin saboda Imam Ali Allah ne ko manzo Allah Allah ne. A akwai manufar da yasa ake cewa Abdul Rasul, Abdul Hussein, Abdul Ali, Abdul Zahra, salamullahi alaihi. To kaga duk wannan a wani bigire ne. Amma in kana zaune a wani mutanen da suke da a dunkulalliyan gurin zama kuma masu yan dunkulalliyar ƙwaƙwalwa, to kaga dole ka ɗauki mataki wajen batun da ya shafi a me ya faru sanya irin waɗannan sunaye. Domin wani in ka sa ya ji ka sa musamman da Abdul Ali din, to duk bayanin da za ka yi mace zai kai dai dama ba yan shi annan an ce Sayyidina Ali Allah kuke cewa da to ta bayyana, Allah ya asiri ya tonu, gashi nan kun haifi ɗakon sa masa Abdul Aliyu. An lura? To alhalin kuma duk da sun san cewa a sunan Allah ta'ala wa huwa al-aliyul azim. To amma duk da haka in ma ka ce Allah al-ali kake nufi, za su ce a kai dai ka faɗi gaskiya, dama an ce yan shi'a ai alkallan Allah kuke masa. To Allah akalla dai wannan shine. To ita wannan tasha ce mai wayar da kan al'umma. Na farko ita al'umma ta san kanta, kuma ta san menene ya kamace ta, menene bai kamace ta ba, wace irin rayuwa ce ya kamace ta, menene bai kamace ta ba, kama daga kan masu shugabanta al'umma da wayanda ake shugabanta. Kowa yana da haƙƙi a wannan tasha ta UG Channel TV a sauke masa. Ita wannan tasha muna iya ce ta tasha ce mai ɗabbaka a kalmar da manzo Allah yake cewa wansur akhaka zaliman kana aw mazluman, ka taimaki dan uwanka shi a zalimi ko shi aka zalunta. Lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan hadisi, sahabbai sun man tambaya, mun san yadda za a yi mu taimaki wanda aka zalunta, shine mu hana ko a dawo mar da abin zalunci. Shi azzalimi ba ta yashi za mu yi zalunci? Manzo Allah ya ce a ku hana shi, hana shi za ku ce ya daina. An lura? Ku hana shi in za ku iya hanawa, in ba za ku iya hana ba ku yi inkari, ku ce abin da kake ba daidai ba ne, ko an zo lahira ku kun fita. In ya bi take alabashi ce ne da azalimi kai zalunci, ya ɗauki mataki daga cikin matakin da zai iya ɗauka mafi girma shine ya mai da kai zuwa ga Ubangiji, ka sauke masa haƙƙinsa. An lura? Amma mafi rauni kuma shine ko ya kama kai ya ɗaure ko wani abu, amma dai ba dai isa ya ce wannan abin da ya ba zalunci ba ne ba. In yana so ya ƙara zaluncin nasa, ya zama ya ƙara ɗora shi ya yi tarakkubi, kaga sai ya diran maka. In kuma yana so ya gyara, sai ya gyara wancan da ya yi. In ma yana da hankali ya ce ya gode, yana miƙo godiya, Allah ya ƙara arziki, ya ƙara ƙarfin imani. Kaman irin wani al'amari shi ya kamaci gwamnatin Najeriya a ce ta yi wa Malam Zakzaki hafizahullah. Ya tarar da azzalumai, al'umma ta zalunci kanta, ta sauka daga saƙon da Allah maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad da shi, miƙe yana kira cewa a dawo a tafarkin Allah. Jagorori wanda yake kira shi kama daga kan shugaban ƙasa su gwamna da sauransu, ya ce musu yanda kuke tafikar da al'umma ba haka nan Allah maɗaukakin sarki ya halicci al'umma a tafikar da ita ba, a zo a gyara. In ba ku gyara ba, ni na yi tawaye daga wannan tsarin da kuke tafi da al'umma kai, tsarin Allah nake so. Dokokin da kuke tafi kuke hukunta al'umma da su, na yi tawaye a gare su, dokokin da Allah ya ce a hukunta bayansa da shi, shi nake so. Littafin da kuke hukunci da shi ba alƙur'ani ba, na yi masa tawaye, alƙur'anin Allah shi na miƙa zuwa a gare wuya a gare shi ya zama mini littafin shari'a, littafin abin nan wayar da kai ga abin da ya kamata na yi. Maimakon su gode masa, ya suka ɗauke shi abokin gaba. Bil hasan ma ake ta ƙuƙullo sharrace sharrace kala kala daga wannan bayan wannan daga wannan, duk irin wannan abubuwan da a Najeriya ba sai mun yi wa mutane a batu ba. To alal aƙalla wannan shine abin da ya shafi kaman in ce wasu daga cikin al'amuran da ita wannan tasha ta UG Channel TV ta ɗoro a kai. Sauran fassare-fassare na mutane shi kuma wannan ba za ka iya hana mutane ba, kowa ya fassarar da yake so ya yi, amma kai dai kai ka san menene ka sa. Allah ta'ala yana cewa balil insanu ala nafsihi basira.
Mutum shi ya san kansa. Duk yanda zaka iya fassara mutum, in dai ba shi ne ya zai ma bayani ba, to ba za ka ce ka masa adalci ba. Amma idan mutum ya ce ga inda nake, kuma ya faɗa a duniya aka gani, sai wani ya zo yake fassara shi, ai gashi gashi, to a nan gun sai mu gani Allah za a gaskata ko kuma mai bayani ta bayan fage. Allah ta'ala ya ce balil insanu ala nafsihi basira. To insani ya zo ya ce tashan nan mun kafa ta ne saboda kaza da kaza da kaza da kaza. Wani sai ya zo ya ce a ai dan kaza da kaza da kaza aka kafa. To sai mu gani da shi da Allah wane ne ya yi magana ta gaskiya akan wannan maudu'i. To insha Allah a nan zan takaita, ba cika mu zan da dogon surutu ba, kamar yadda Malam Badar ya faɗa mana bisa hanya za mu ɗan yi yar tafiya insha Allah. Ina taya mu da murna da samuwar wannan bigire mai faɗi, ko mu ce babban matattara kamar yadda na faɗa, wa matattarar girma Zahara'u Sharifiya mai kyan halaye ɗin nan. To wannan ofis ma ana iya kiransa da matattarar girma. Duk wani sirri da yake a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya tattara a ƙarƙashin ita wannan baiwa Allah da Allah ya azurta mu da soyayya da kuma ƙauna zuwa gare ta, ba dan ƙoƙarin mu ba, ba dan mun cancanta ba, saboda Allah ya jarraba mu ya ga za mu iya gode masa akan wannan baiwa da ya yi mana. To Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dama a dama da mu cikin masu godiya ga wannan al'amari da Allah ya azurta mu da shi. To wannan shine ɗan abin da zan iya cewa, sai kuma cika umarni da su wanda suke jagorantar wannan al'amari suka yi mini na cewa akwai a yanke wannan kyalle da yake gwada cewa an buɗe shi wannan ofis kenan na Sayyida Khadija Kubra. To za mu yi ne bisa karambani da umarni na wanda suke gudanar da wannan al'amari, kuma da tawassuli da Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha, yanda za mu yanke wannan igiya wadda take gwada cewa an buɗe wannan bigire na abin da ya shafi ita Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha. To Allah duk cikin mu nan da masu kallon mu, duk wanda yake da matsala, Allah ka sa kamar yadda muka yanke wannan igiyar wannan guri ya buɗe, Allah ka sa mun yanke matsalolin mu gaba ɗaya. Abin da yake damun jagoran mu Sayyid Ibrahim Zakzaki da kulle-kullen jahiliya ta yi, Allah ka sa in muka yanke wannan igiyar, muna tawassuli dan darajar Sayyida Khadija Kubra, Allah ka yanke rayuwar mai sanya yanke rayuwar Malam Zakzaki, ka yanke rayuwar mai sanya yanke rayuwar Malam Zakzaki, ka yanke rayuwar mai sanya yanke alaƙar Malam Zakzaki da almajiransa, ka yanke rayuwar mai sanya yanke alaƙar da take tsakanin Malam Zakzaki da al'umma, ka yanke rayuwar wanda yake so ya yanke alaƙar Malam Zakzaki da al'umma musulma, al'umma annabi da iyalansa tsarkaka. Kuma Shehu Malam Sarki, wato Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, shi ma Allah ka san halin da yake a ciki. Sunnar da aka ɗabbaka da almajiran Malam Zakzaki ita ce ake ɗabbakawa a gare shi a yanzu. Shi ma Allah madaukin sarki muna tawassuli da Sayyida Khadija da Kubra, duk matsalolin da suke a ciki su ma Allah ka yanke su, alfarmar Sayyida Khadija Kubra, alfarmar wannan almakashi da za mu amfani da shi wajen yanke wannan kyalle. An samu anya ko? To insha Allah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muhammad ali Muhammad. Na'am. Okay, za a buɗe. Oh, shi wannan ɗin ko? Ya an buɗe shi sosai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Bi haqqi Khadija al-Kubra salamullahi alaiha. Insha Allah.
To insha Allah da ke akwai daga cikin abubuwan da za a gabatar akwai abinci.
Idan aka zo buɗe, wanda zai buɗe yana karanta Fatiha, basmala ya karanta Fatiha, duk kowa ya yi shiru, sai kuma ya karanto Ita wannan suratul Baqara, in ya zo aya ta 5, aya ta 5 sai ya maimaita ƙarshen ta to uku, shikenan an yi ki, sai kowa ya fara. An lura? In ya zo ƙarshen aya ta 5 sai ya maimaita ta so uku, yana gama so uku na sai ka ajabi abu billahi duk ko ina an ɗauka. Wannan shine kaman ba da umarni na masu karatun sauka da ake, kuma sai a ce har a gama. An lura, an gane abin da nake nufi? To bari mu gani in na gwada, in na yi Fatiha, na yi abin da ya shafi ita a suratul Baqara, na zo aya ta 5 sai in gani in an gane ɗin sai mu ji. To yanzu za mu fara bisa izini da aka ba da daga masu alhakin kula da shi wannan taro na buɗe ofis kuma gudanarwar saukar Ƙur'ani saboda mai Alƙur'ani da sai da Khadija da Kubra salamullahi alaiha. Allah ya biya mana buƙatu. Ga sai da nan ma ta zo, na san ita ma akwai buƙatu dimi dimi, to Allah ya biya buƙata duniya da lafiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
A ciki akwai shirye-shirye masu yawa, kuje za ku dace.
UG Channel ta mu ce, kuma tashar ta ku ce, tafiyar a yau ta tafi, kowa ya taso mu je, UG tashar DJ ce. Tafiyar a yau ta tafi, kowa ya taso mu je, UG tashar DJ ce.
Kafin Production UG Channel sun fito.
UG Channel ta mu ce.
UG muna shirya fim sosai a ƙarshen batu.
UG tashar DJ ce.
Mun yo shiri nan musamman, zo ku ji ga batu.
UG Channel ta mu ce.
Sacin ku yo za ku same mu, tashar ta mu ce, ku mata ku ce.
UG Channel ta mu ce, kuma tashar ta ku ce, tafiyar a yau ta tafi, kowa ya taso mu je, UG tashar DJ ce.
Fanni na photographers ai tashar nan da mu.
UG Channel ta mu ce.
Har editing na foto ma aiko za mu gamu.
UG tashar DJ ce.
Fanni na ɗaukar sa shi ma ai ƙwarai har da mu.
UG Channel ta mu ce.
Da akwai ƙwararrun designers a tashar, zo ku ji sun yi fice.
UG Channel ta mu ce, kuma tashar ta ku ce, tafiyar a yau ta tafi, kowa ya taso mu je, UG tashar DJ ce.
Murna muke yan uwa, ga runduna ta haɗu.
UG Channel ta mu ce.
Makiya na Nana Khadija.